To, ina ji jiya mun yi bayani game da batun Ashabul Ukhdud, mazo mutanen mazuwan rami wa'inda aka kona su kuma ba da laifin komi ba, kuma ba su yi musu laifin komi ba, fashe kawai sun yi imani da Allah buwayayyen sarki abin godiya. Wannan Allah da yake buwayayye ne, kuma abin da ya kamata a gode mai, wannan Allah ne suka yi imani da shi, sai aka riƙe su, aka kama su, aka kona su. Amma duk da buwayen Ubangiji subhanahu wataala, da yake Allah shi ba mai gaggawa ba ne, kuma shi ya san irin tattalin da ya ma wa'annan mutane, kuma sai ya ƙyale su, aka ƙone su, domin saboda ladansu ya yi girma wurin Ubangiji. Domin ni da ke kuma ya zo mana wazi, kusan cewa mu zamaninmu ba wanda zai iya ya sa mu cikin wuta ya kona mu sam. Amma yau addini ya gagare mu, mu san cewa akwai waɗanda suka yi shi gaba, saboda mu yi hankali, saboda mu yi la'akari, saboda mu komo baya, saboda mu ji tsoron Allah, saboda mu yi abin da shi Ubangijinmu Allah jalla wa'ala yake so. Shi sa Qur'ani ya saurama mu. Shi sa Qur'ani bai sharu ba, yana nan har ila qiyamus sa'a. Kuma duk lokacin mutanen da za su zo kuma zai yi daidai da su, don Qur'ani budurwa ce cikin kowane zamaninta. Kowane zamani generation za su zo duka zai yi daidai da su da cikin rayuwarsu. Isa Allah na komo da ni da hake Qur'ani yana magana da mu kamar mutane sun wuce an soya su, ba don komai aka soya su ba, saboda me? Saboda sun yi imani da Allah ne. Akwai tarihin da ya nuna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya je sama ya kai wani wuri sai yana jin ƙamshi wurin. Wannan kamshin da annabi ke ji, sai ya tambaya aka nuna mai matan da Fir'auna, domin ta yi imani da Allah, Fir'auna ya kama ta da yaranta biyar duka ya soya su cikin mai. A lokacin da Annabi Musa ya zo ya yi wa'azi, matan Fir'auna Asiya ta yi imani, aka samu mace a cikin gidan, ita kuma wanda take cikin hadiman gidan ne ta yi imani. Da Fir'auna ya ji haka cewa wannan mata ta yi imani da Allah da yadda ba shi ba, ya kira ta ya ce, kin yi imani da Allah? Ta ce ƙwarai. Ni Fir'auna? Ta ce ba kai ba ne, ba ka taɓa iya zamo ka zama Allah. Tana da ƙarfin imaninta gaban wanda yake mai girman kai, wanda ya ajiye kanshi shi jabbarin duniya ne, yana da wutan shi, yana da aljannan shi, amma imani bai bar ta ji tsoro ba. Yar uwa, cek imaninki da kyau, binciki imaninki. Wasu suna ɓoye hatta mayafi, musulmai da yawa. Akwai inda ake shiga da ƙananan mayafi, akwai inda ake shiga da manyan mayafi. Domin imanin nan bai zauni sosai ba, wai an musu siya, wai an ce miki ahli sunna, an ce ya assalamu alaikum. Musulmai kuma yan uwaye suke wannan izgili, a yi ta jan mayafi, wai sababbin tuba. To ke baki ji daɗi a sake miki suna saboda kima Allah biyayya ba? Ai wasu sun soyan bol suka sake sunayensu.
Wasu sun so mawaka su Shakira, su wace ce suwa a suka sa ma kansu irin waɗannan guy names nan. To in ke kika so Allah aka sa miki suna guy name ki saboda Allah, ba za ki gode ma Allah ba? Wannan bauyan Allah ta tsaya sai daki. Fir'auna ya bari aka kawo babban akushi aka girka da mai yana tafasa. Tarihi ya ce yara kaman guda biyar. Ya ce, kin yi imani da ni Fir'auna ni ne Allah ko Allah Annabi Musa? Ta ce ina imani da Allah Annabi Musa. Aka kinkimo yaron ta guda aka saka cikin mai, tana kallo yaron ya soye. Ta ce ko a jikina Allah guda shine abin bauta. Aka sake doko ɗaya kuma aka saka, haka aka ta saka yaran. Ya kai na ƙarshe yaron ya yi kuka ya riƙe man shi. Aka zo aka balle shi Fir'auna don bai da tausayi, aka saka ta cikin shi ma cikin mai aka soye shi. Tukuna aka doko umman da kanta aka kara. Tana saye da imaninta guda da la ilaha illallah, ta yadda Allah shi ne abin bauta, ta yadda da Allah. ‘Yar uwata, ina musuluncinki ya kai? ‘Yar uwata, ya imaninki yake? Wadanga aljanna suke so. Annabi ya ji kamshinta a lokacin da za shi mihraj. ‘Yar uwa,